الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Rabi'un al-Awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna cikin suratul Shu'ara, sura ta 26 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 227. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 191. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 192, faɗin Allah ta'ala: wa innahu latanzilu rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, kuma lalle shi haƙiƙa sabkakke ne daga ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, rai amintacce ne ya sabkar da shi, ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, domin ka kasance daga cikin masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na larabci mabayyani. Wa innahu lafi zuburil awwalin, kuma lalle shi haƙiƙa yana a cikin littafai na farko. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani isra'il, shin bai kasance aya ba a gare su malaman banu Isra'ila sun san shi? Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin, kuma da dai a ce mun saukar da shi akan wani daga cikin waɗanda ba larabawa ba, fa qara'ahu alaihim, sai ya karanta shi a gare su, ma kanu bihi mu'minin, ba su kasance masu yin imani da shi ba.
نعم.
Allah ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, kuma lalle shi haƙiƙa sabkakke ne daga ubangijin talikai. Kenan zance yana komawa akan Alƙur'ani mai girma. Lalle shi Alƙur'anin nan mai girma ba zancen mawaki ba ne ba, ba zancen wani boka ba ne ba. Latanzilu rabbil alamin, haƙiƙan sabkakke ne daga ubangijin talikai. An sanya ƙarfafa zance ta fuskoki guda uku, domin saboda kafirai sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙaryata cewa Alƙur'ani daga Allah yake. Shine Allah ta'ala ya kawo inna ta ƙarfafawa da lamun almuwatta'a lil qasam, wadda ke da kwairan tsuwa mahzufa a ƙarƙashin tare da ita lamun kin, sun zama ƙarin ƙarfi guda uku. Lalle tabbas haƙiƙa Alƙur'ani sabkakke ne daga ubangijin talikai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi ya ce afa bi hadal, ya ce wato fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Kamar yadda ya faɗi irin haka kuma cikin suratul Haqa da sauran su ayoyi daban-daban na Alqur'ani: hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim, tanzilun min arrahmanir rahim, tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, da makamantansu.
نعم.
Nazala bihi ruhul amin, Allah ta'ala ya ce rai amintacce ne ya sabkar da shi. Ar-ruhul amin shine mala'ika Jibril, ma'ana wanda ya sabkar da wannan Alqur'anin amintacce ne a wajen Allah, amintaccen sama ne ya saukar da shi.
Ala qalbika, ya sabkar da wannan alqur'ani akan zuciyarka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ka haddace shi ya tabbata a cikin zuciyanka, litakuna minal munzirin, domin ka zamo daga cikin masu gargaɗi. Bilisanin arabiyyin mubin, kuma ya saukar da shi da harshe na larabci wanda yake mabayyani, wanda babu sarkakiya a cikin shi. Wa innahu lafi zuburil awwalin, kuma lalle ne wato ambatan wannan alqur'anin yana a cikin littattafai na farko, at-taura da injila, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Awalam yakul lahum ayatan, shin bai zamo aya ba, bai zamo alama ba wadda take nuna ingancin wannan zancen da kuma cewa maganar Allah ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Awalam yakul lahum, lahum na ana nihin kafiran Qurayshawa, shin bai zame masu aya ba su kafiran Qurayshawa, ay ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, cewa malaman banu Isra'ila sun san wannan alqur'ani? Ma'ana aya ce babba, alama ce da take nuna ingancin shi, cewa malaman banu Isra'ila waɗanda suke masu adalci daga cikinsu sun tabbatar da ingancin wannan alƙur'anin, sun tabbatar da cewa gaskiya ne, shine littafin da suka karanta sifofin shi a cikin littafansu. Allah ta'ala ya ce walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin, da dai a ce mun saukar da shi akan wani daga cikin waɗanda ba larabawa ba. Al'ajamin wato jam'i ne na al'ajam. Al'ajam ko wato a'jamiyu shine duk wani wanda zai furta wani zance wanda ba na larabci ba. Wannan ko da mahaukaci ne magana wato wanda ba ta larabci ba, to wannan ajam ne. Yanan duk yaran da ba larabci ba shine wato ajam. Don haka Allah ta'ala ya ce da a ce ya saukar da wannan alƙur'anin akan wani wanda ba balarabe ba, faqara'ahu alaihi, sai ya karanta shi a gare su da yaren larabci irin yadda yake haka, cike da balaga da fasaha. Kaga babban aya ko wadda ta kamata mutum ya gano aike ne daga Allah. To Allah ya ce ma kanu bihi mu'minin, ba su kasance za su yi imani da shi ba. Ana ko da wani wanda ba balarabe ba Allah ya saukar da wannan alkur'anin a gare shi, ya zo ya karanta musu shi da yaren larabci haka, to wannan bai isa bai zama izina, ba za su yi imani ba da shi. Saboda innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Na'am.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين.
Allah ta'ala ya ce kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin, kamar haka ne muka shigar da shi a cikin zukatan masu laihi, la yu'minuna bihi, ba su yin imani da shi, hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Fa ya'tiyahum baghtatan, sai ta zo masu kwatsam, wa hum la yash'urun, kuma su ba su sani ba. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, sai su ce shin yanzu mu ababan saurara ma ne? Afa bi azabina yasta'jilun, shin game da azabar mu ne suke gaugawa? Afara'aita in matta'nahum sinin, shin ka gani idan muka jiyar da su daɗi tsawon wasu shekaru, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da aka kasance ana yi masu alƙawari ya zo masu, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da suka kasance ana jiyar da su daɗi bai amfana masu komai ba. Wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun, kuma ba mu taɓa hallakar da wata alƙarya ba face tana da waɗanda suke mata gargaɗi. Zikira wa ma kunna zalimin, wannan tunatarwa ce kuma ba mu kasance azzalimai ba. Allah ta'ala ya ce kadhalika salaknahu, kamar haka ne muka shigar da wannan alƙur'anin fi qulubil mujrimin, a cikin zakatan masu laihi. Allah ya shigar da shi a cikin zukatansu, suka fahimce shi, suka gano shi da kyau, amma kuma suka kasa yin imani da shi.
Domin wato ga hannun Allah imani yake. La yu'minuna bihi, Allah ya ce ba za su yi imani da shi ba hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Kaga kenan waɗannan su ne kasan kafirai waɗanda Allah ta'ala ya rihe zukatansu, kamar da ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, kamar yadda ya faɗi waccan aya ita ma ita a cikin suratu Yunus, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Dan haka waɗanda Allah ta'ala ya riga ya shahi zukatansu to ba za su yi imani ba, ko da kan kowace irin aya ta zo masu, su ga kowace irin aya, kowace irin mu'jiza ta bayyana, ba za su yi imani ba sai dai lokacin da suka ga azaba mai raɗaɗi. Kuma yin imani lokacin da aka ga azaba a lokacin da imani baya amfani kenan. Allah ya ce fa ya'tiyahum baghtatan, sai azaban nan ta zo masu kwatsam ba zata ba tsammaha, wa hum la yash'uruna, kuma su ba su wato ba su san da zuwan azaban nan ba. Fa yaqulu, to sai su ce lokacin da suka ga azaba, hal nahnu munzarun, shin ko mu ababan saurara ma ne? Ma'ana za su ɗora burin Allah ya saurara masu, kamar yadda Allah ta'ala ya nuna a wasu ayoyi cewa wa ma kanu idan munzarin, ai a lokacin ba su kasance ababen saurara ma ba. Don haka za su nemi Allah ta'ala ya saurara masu, rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujibi da'wataka wa nattabi'ir rusul. Ya Allah ka jinkirta mu zuwa wani lokaci na kusa mu karɓa kiranka mu bi manzanni. Allah ta'ala ba zai karɓa musu ba. Afa bi azabina yasta'jilun, Allah ta'ala ce shin yanzu game da azabar mu ne suke gaugawa, suna neman ta zo da wuri, kamar yadda Allah ya sha maimaita irin haka yana ba da labarin yadda kafirai suke neman a gaggauto musu da azaba. Afa ra'aita in matta'nahum sinin, Allah ta'ala ya ce shin ka gani idan muka jiyar da su daɗi tsawon wasu shekaru, ma'ana shekaru masu yawa, bisa kaddara a ce Allah ya ƙyale su sun yi shekaru masu yawa suna ta jin daɗi a duniya, bayan shekarun sun ƙare sun maja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da aka kasance ana yi masu alƙawali na azaba sai ya zo masu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, Allah ta'ala ya ce abin da suka kasance ana jiyar da su daɗi bai amfana masu komai ba. Ana da Allah zai bar su tsawon shekaru su ta jin daɗi, ƙarshe dai shekarun za su zo ƙarshe, in sun zo ƙarshe sai azabar Allah ta zo, to mai amfanin jin daɗin kenan. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne a suratul baqara, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗayansu yana burin da dai za a raya shi shekara 1000, Allah ya ce kuma wannan ba zai nisantar da shi ba daga azaba ko da an raya shi tsawon shekara 1000. Wannan ayoyin ne wato Umar ibn Abdulaziz ya kasance yana karantawa kullum idan ya tashi da sahi sai ya riƙe geman shi sai ya ce afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Sannan sai ya karanta wasu baitoci wanda ma'anan baitocin cewa yake yi wato yinin ka gaba ɗaya rabkana ne, naharuka sahawun naharuka ya magharuru sahawun wa ghaflatun, ya ce ya kai wanda ya rudu da duniya, yininka rabkana ne da shagaltuwa game da Allah, walailuka naumun, ya ce daranka kuma ba komi kake cikin shi ba sai kwana, ya ce kuma warrada laka lazimu, hallaka kuma cilasi ne a gare ka ba makawa. Yace kana shagaltuwa game da jin daɗin da kake samu, kana alfahari idan ka samu wani abin da kake buri, ya ce alhali kuma wato wannan jin daɗin naka misalin shi kawar misalin wanda ya ji daɗi ne cikin kwana sai ya falka. Ya ce don haka wato dukkanin abubuwan da kake shagaltuwa da su wanda ƙarshe za su zame maka matsala ka yi ladama, ya ce to wannan irin rayuwa ce ta dabbobi, domin su ma dabbobi haka suke a duniya, su je suna neman wani abu tukuru wanda wataƙilan kuma abin shine zai zama sanadiyar hallakansu. Umar bin Aziz ya kasance yana karanta wannan ayat saboda akwai karatu cikinta da abin lura. Allah ta'ala ya ce makabirai idan ya bar su duniya suka yi shekaru dubbai suka yi ta jin daɗi cikin duniya, to sai shekarun sun zo ƙarshe sai azabar da ake masu alƙawari ta zo ta same su, to menene amfanin wannan jin daɗin da suka yi? Kenan ma'ana babu amfani ko shekara ko shekaru irin na Annabi Nuhu mutum yayi a duniya yana ta holewa yana jin daɗi, to in ƙarshen shi ya zo, ƙarshen wannan shekarun suka zo, mutum ya faɗa cikin azabar Allah, to zai gane cewa wannan jin daɗin ba zai amfana mashi komi ba. Wa ma ahlakna min qaryatin, Allah ya ce kuma ba mu taɓa hallakar da wata alƙarya ba illa laha munzirun, face sai suna da masu masu gargaɗi ba. Wannan kamar faɗin Allah ne a Isra: wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ana Allah bai yi wa wata al'umma ko wata jama'a ko wata alƙarya azaba har sai ya turo mata manzo, ya mata gargaɗi, ya faɗa mata abin da ya kamata ta kiyaye. Idan bata kiyaye ba, sai ta ga sakamakon rashin kiyayewa. Zikira, Allah ta'ala ya ce wa'azi ne, wa ma kunna zalimi, kuma mu ba mu kasance azzalimai ba, domin Allah ba ya zalimtar mutum, wato ya mai azaba kamin ya turo mashi sako. Amma kana Allah liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Na'am.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين وخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, kuma ba shaydanu ba ne suka sabkar da shi, wa ma yanbaghi lahum, kuma ba ya dacewa a gare su, wa ma yastati'una, kuma ba su iyawa. Innahum anis sam'i lama'zulun, lalle su game da sauraro zance ababan nisantarwa ne. Fala tad'u ma Allahi ilahan akhara, to kar ka kiraye wani abun bauta na daban tare da Allah, fatakuna minal mu'azzabin, sai ka kasance daga cikin waɗanda za a yi ma azaba. Wa anzir ashirataka alaqrabin, kuma kai gargaɗi game da danginka makusanta. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kuma ka lausasa mu'amala tare da waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. Fa in asauka, idan suka saba maka, fa qul inni bari'un mimma ta'malun, to kace lalle ni na barranta daga ababan da kuke aikatawa. Allah ta'ala ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, kuma ba shaydanu ba suka sabkar da wannan alqur'anin. Wa ya saukar da shi? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Da haka kamar yadda Allah ya ce kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Wannan kuma martani ne Allah ya maida ga kafirai waɗanda suke cewa, wato suke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasu shaydanu ne ke gare shi waɗanda suke tsara mashi wannan alqur'ani. Akwai cikin su wanda suka ce waƙa ne, Allah ya maida musu martani cikin wannan sura. Akwai wanda suka ce makaryaci ne, Allah ya maida musu martani. Akwai wanda suka ce boka ne, Allah ya maida musu martani. Akwai wanda suka ce a shi ne yake kyarkyaran shi, Allah ya maida musu martani. Akwai wanda suka ce a wani mutum ne, wani bayahude ne yake laɓewa yana koya mashi, ya ta bibika mashi har sai ya riƙe, sai ya zo ya maimaita. Allah ya maida musu martani a ayoyi daban-daban. To nan ma ɗaya daga cikin martanonin da Allah ya maida makafirai shine cewa shi wannan alƙur'anin wato mala'ika Jibrili ne wanda amintacce ne a sama, shine Allah ya aiko ya sabkar da wannan alƙur'anin. Shedanu ba su da dama, ba su da iko na su sabkar da alƙur'ani. Wa ma tanazzalat bihi shayatin, ba shedanu ba ne suka sabkar da shi. Wa ma yanbaghi lahum, Allah ta'ala ya ce kuma bai ma dacewa da su, saboda su shedanu haraka iskanci ce da sharri suke jagorori suke wato kula da ita, amma haraka shari'a da alheri wannan ya haƙarhin su ba kotan su ba ne ba. Don haka alkur'ani shi kuma littafi ne wanda yake ɗauke da shari'a, yake ɗauke da alheri. Shi yasa Allah ya ce wa ma yanbaghi lahum, ai bai ma dace da su ba. Ma'ana in ka kalli shaidanu da zubin su da tsarin su da abin da suke a kai, to zaka gane cewa alkur'ani bai yi kama da abin da shaidanu za su kawowa ba. Wa ma yastati'un, kuma ba za su iya ba. Ma'ana kaddara ma shaidanun, a kaddara cewa shaidanun wato su ma suna ɓangaren alheri, to ko da suna ɓangaren alheri, sabkar da alkur'ani ne ba za su iya ba, ba za su iya sabkar da shi ba. A kaddara ma suna ɓangaren alheri sannan kuma za su iya sabkar da alkur'ani, sai Allah ya ce innahum anis sam'i lama'zulun. Yo ai su ababan nisantarwa ne game da sauraro zance. Da shaidanu suna zuwa sama su sauraro maganganu, su zo su jefa a kunnuwan bokaye.
Amma tun lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka daɗe masa wannan ƙohohin, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari cewa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasad wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Da ka dashi danu suna zuwa su sato zance wanda ya shahi gaibi a sama, sai su zo su bambasa a kunnayen bokaye su faɗa masu. To Allah ta'ala tun da ya turo annabin shi ya hana ya dada wannan ohai, ya sanya taurari na musamman wanda ake jehe shedanun da ke zuwa sauraro zance da shi, sannan kuma ya sanya mala'iku na musamman waɗanda suke tsaron sama, babu damar wani shedani ya isa. Saboda haka nan ko da shedan a bisa kaddara a kaddara yana iya saukar da alkur'ani kuma ya cancanta ya saukar da shi, to ba hanya. Innahum anis sam'i lama'zulun. Allah ta'ala ya ce lalle su anis sam'i game da sauraro magana a sama lama'zulun, ababan nisantarwa ne, an nisantar da su ba za su iya sauraro ba. Allah ta'ala ya ce fala tad'u ma Allah ilahan akhar fatakuna min al-mu'azzabin. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ma magana, amma wani shi ake ni. Yasa malamai ke cewa magana ce ake mashi amma ana nihin al'umman shi, domin an ce kar ka kirayi wani abun bauta na daban tare da Allah, idan kai haka to zaka zamo daga cikin waɗanda za a ma'azaba. Idan shi manzo Allah sallallahu Allah ya faɗa mashi haka kenan, domin duk wani wanda ba shi bai gane cewa to wannan kotan babu rangwame cikin shi, babu sassauci. Duk wanda ya bauta ma wani abun bauta tare da Allah, abun bautar da ka bauta ma annabi ne, abun bautar da ka bauta ma mala'ika ne, abun bautar da ka bauta ma gunki ne, abun bautar da ka bauta ma koma menene, in dai ba Allah ba ne ka ɗauki bauta ka yi mashi, to fatakuna minal mu'azzabin, sai ka kasance daga cikin waɗanda za a yi ma azaba. Don haka yake da cilas akan musulmi, tunda Allah ya faɗa wa annabin shi masoyin shi haka, kuma ya san annabin ba zai yi ba, amma dan ya zamo jan kunne ga wani wanda ba shi ba, dole ne musulmi ya taka tsantsan game da wato shirka, musamman taka roƙi wani. Don akwai jahilai wanda suke cewa ana roƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko su ce ana neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan jahilci ne kuma rashin sanin kalmar shahada ne. Da kaji mutum ba yana gardama akan wai a roƙi annabi ko ba a roƙon shi, to kai kai gaba ka ƙyale shi, wannan kalmar shahadar da ya faɗi bai gane ko me take ni ba. Domin duk wanda ya fahimci menene ma'anar la ilaha illallah, Allah sun fassara ta cewa la ma'buda bi haqqin illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah. To sai ka ce a bauta ma annabi, to kaga kenan shiriri ta kake, ka faɗi kalmar shahada kuma ka rawar kayak. Duk wanda ya ce a iya roƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko a iya neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to abin da magana shi take nihi shi fa yanzu durum durum ne, duhun kai gare shi, bai ma fahimci ma'anar kalmar nan da yake faɗi ba ta la ilaha illallah. Don haka a nan Allah ya faɗa wa annabi cewa kar ka saki ka kirayi wani abun bauta na daban tare da Allah, idan kai haka to za ka zamo daga cikin waɗanda za a ma'azaba da wutar jahannama. Wannan kwatankwacin shi yana da yawa cikin Alkur'ani. Allah ya huskantar da magana ga annabin shi amma ba da shi yake ba, jan kunne ne ga sauran al'umma, kamar faɗin Allah ta'ala wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka kuma an yi wahayi zuwa ga nagabaninka cewa idan ka yi shirka to aikinka gaba ɗaya zai lalace, kuma haƙiƙa za ka zamo daga cikin waɗanda suka yi asara. Da haka nan Allah ta'ala ya ce fala tad'u ma Allah ilahan akhar fatakuna min al-mu'azzabin. Sai ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kuma kai gargaɗi danginka makusanta, kenan waɗanda suke da kusanci gare ka, domin dama kullum wato doka daga gida take farawa. To shi yasa manzo Allah sallallahu tun farkon annabta aka saukar mai da wannan aya cewa kayi gargaɗi ga ƴan uwanka makusanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara ƴan uwan shi makusanta, kamar yadda yake cikin riwayar Bukhari da Muslim, ya tara ya hau dutsen Safa ya ce wa ya wa sabaha, ƴan uwan shi makusanta suka tattaru suka kewaye shi. Yace idan na ba ku labari, na ce a bayan wannan dutsen akwai wasu jama'a mayaka Suna nan akan dawakai za su yakace ku, za ku gazganta ni ko ba za ku gazganta ni ba? Suka ce za mu gazganta ka ya al'amin, domin mu taɓa sanin ka da ƙarya ba, da gaskiya muka san ka. Sai ya ce to ina maku rantsuwa, ni inna ɗan aiken Allah ne, ya aiko ni in yi maku gargaɗi game da azaba mai tsanani a gaban ku idan ba ku bi ba. A daidai lokacin ne Abu Lahabin ya tashi ya ce yanzu dattawa da mu haka, da tsohonmu da girmanmu ka tara mu kawai don dai ka haɗa mu wannan magana, yanzu saboda wannan magana ne ka tara mu. Sai ya nuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mummunan yatsan shi ya ce tabballaka sa'iral yau, taɓewa ta tabbata a gare ka a sauran yinin gaba ɗaya. Kawai sai ya juya ya tafi shi. Shine Allah ya saukar da tabbati ya da abi lahabin watab, aka saukar da sura ana tsine mai albarka ciki, ana mai alƙawali da shiga wuta, kuma ana karanta sura har zuwa ranar alkiyama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai umarni ya fara gargaɗi ga makusantan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara makusantan shi, ya kira su yanki yanki, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Abdul Manaf, ya kuwa na, ya kuwa na, haka dora kiransu har sai da ya kai yana kiran ɗaiɗaikunsu, har sai da ya kira ɗiyan shi ya ce ya Fatima ibnati Muhammad, ya ke Fatima diyar Annabi Muhammad, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni abin da kike so a dukiyata sai in baki, fa inni la amliku laki min Allah shay'a, amma dai ni bani iya mallaka maki wani abu a wajen Allah, ki tsamo kanki daga wuta. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin da Allah ya mai umarni na cewa ya ma ɗan uwan shi makusantan shi gargaɗi. Na'am. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Sai Allah ta'ala ya ce kuma wato ka lausasa mu'amalanka da waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. Waqfid ma'anan shi kayi ƙasa ƙasa, ikhfad kayi ƙasa ƙasa, janahaka, janah a larabci huhuke kenan, amma hannu ma ana ce mashi janah, hamatta ma ana ce mashi janah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wadhmum ilayka janahaka minar rahabi, kenan hannu ana ce mashi janaha shi ma. To amma a nan ana nihin waqfid janahaka, kenan kayi ƙasa ƙasa da hannunka, limanitta ba'aka, ga wanda suka bi ka minal mu'minin da cikin masu imani. Kinaya ne aka yi akan me? An yi kinaya ne akan tawazu. Kuma sannan cikin ayan nan akwai wato akwai tsabar balaga ciki, domin cewa waqfid janahaka, kayi ƙasa ƙasa da huhukenka. In an fassara janaha da huhuke, kenan sai zama nan an kamanta wanda zai yi tawazu, an kamanta shi da tsuntsu lokacin da ya ƙasa ƙasa da huka-hukan shi yana ƙoƙarin ya sabgogo. Ka kenan cikin ayat sai zama akwai wato wani irin misaltawa wanda yake na gwaninta, kamar ana nihin kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kai mutum ne mai daraja mai matsayi, darajarka da matsayinka sama yake, babu wanda zai iya jerawa da kai a wajen daraja, amma dai ka sabko kamar yadda tsuntsu ma sama yake, amma yake yin ƙasa-ƙasa ya sabko. To kai ma Allah yana maka umarni da wannan matsayin naka da wannan daraja taka, ka yo ƙasa-ƙasa ka yi tawadu'u domin musulmi, sauran musulmi su iya mu'amala da kai. Amma idan ka riƙe matsayinka, to babu wanda ya cancanta ya zo ya zauna tare da kai, babu wanda ya cancanta ya zo ya kusa da kai, babu wanda ya cancanta ya cuɗanya da kai. Amma Allah ya maka umarni cewa ka yi ƙasa-ƙasa da huka-hukanka, kamar yadda tsuntsu yake yi ƙasa-ƙasa daga sama, ka yi ma'ana ka lausasa mu'amala, ka kyautata mu'amala tare da wanda suka fi ka daga cikin masu imani. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Dan Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi cewa waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ana ka lausasa mu'amalanka tare da waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. Da me yasa aka ce tare da waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani? Ana iya samun mutum ya yi imani kuma bai bi manzon Allah ba? Eh, ana iya samu. Gashi ya zo ya yi imani amma kuma ya ƙi bin shigo. Za ka ce a wanda suka bi ka cikin masu imani su za ka yi lausasa mu'amala da su. Kamar irin munafukai, ai za su zo su ce sun yi imani ko? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu Innal wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ashe akwai wanda za su cewa sun yi imani amma ba su bin shi. Ce da sun yi imani amma kuma ba su bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce kai ka wato ka lausasa mu'amala, kai tawadu'u tare da waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. Kaga kenan ba a ce ba a yi tawadu'u ga munafiki ko? Saboda munafiki ba a tawadu'u da shi. Yaya ake da munafiki? Kausasa mai harshe ake. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Da sauran ayoyi aya alqur'ani sun nuna munafiki da kafiri babu wani lausasa mu'amala, kausasa mashi ake. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yakaci waɗanda suke kusa da ku na kafirai kuma su samu kaushin mu'amala gare ku. Haka Allah ya ce ya kai annabi jahidil kuffara, ka yakaci kafirai wal munafiqina da munafikai wa ghulub alaihim, kuma ka matsa masu ka tsananta masu. Haka wato da kafiri da munafiki duka yakatan su ake. Shi kafiri ana yakatan shi da mi? Da tsinin takobi ko na mashi ko? Shi kuma munafiki ba da tsinin harshe ake yakatan shi, shi ba a yakatan shi da takobi ko mashi, saboda rigar shi irin ta musulmai ce, yana shigewa cikin al'ummar musulmi ya sade, yana sallah, yana komi tare da su. Saboda haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya mai umarni ya lausasa mu'amala ya tawadu'u, sai ya ce ya dora yin haka dawa da wanda suka bi shi daga cikin masu imani. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Idan suka saba maka to ka ce lalle ni na barranta daga abubuwan da kuke aikatawa. Ana Allah ya ma manzo Allah sallallahu umarni kyautata mu'amala tare da waɗanda suka bi shi masu imani, waɗanda kuma suka saba mai ya faɗa masu cewa ya barranta daga ayyukan da suke aikatawa na sabon Allah. Na'am.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Tawakkal ala al-aziz rahim, kuma ka dogara akan mabuwayi mai jin kai, alladhi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi, wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawanka a cikin masu sujada, innahu huwa samiul alim, lalle shi shine mai ji masani. Allah ta'ala ya ma annabi umarni da cewa ya dogara gare shi, wa tawakkal ala al-aziz, kuma ka dogara a cikin dukkanin al'amuranka, ka dogara akan mabuwayi wanda babu wanda yake iya rinjayi akan shi, al'arrahim, wanda yake mai jin kai mai tausayi ga bayi shi, allazi yaraka, wanda yake ganinka, hina taqum, a lokacin da kake tashi. Sai wasu malamai suka ce hina taqum min majlisika, lokacin da kake tashi daga wajen zamanka. Wasu suka ce hina taqumu, lokacin da kake tashi cikin dare kana qiyamul layl. Wasu ka fassara hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa fi khalwatika, a lokacin da kake banta daga kai sai Allah. To Allah shine wanda yake ganin ka a duk cikin wayannan lokutan. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, kuma yake ganin jujjuyawanka a cikin masu sujada. Ma'ana shine wanda akwai wanda suka fassara wa taqallubaka fis sajidin cewa yake ganin jujjuyawanka a cikin tsatson masu sujada, wanda wannan fasarar ya ce abin da ayat take nihi, Allah shine wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi, sannan kuma shine wanda yake ganin jujjuyawanka a cikin tsatson masu sujada tun daga Annabi Adam zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi wato Isma'il har lokacin da aka yi wa manzon. To duk wannan jujjuyawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tsatson su yana gani, amma wannan fasara gurguwa ce. Wadda ta inganci shine wa taqallubaka fis sajidin ay fil musallin, ma'ana Allah yake ganin jujjuyawanka, ma'ana taqallubaka fis sajidin tasarrufatika ma'al musallin, Allah yake ganin tasarrufinka tare da masu sallah lokacin da ake ruku'i ko sujada tare da waɗanda suke sallah, duka Allah yana ganin ka a lokacin. A taƙaice kenan ayat ta yi magana akan cewa Allah shine wanda yake ganin ka lokacin da kake kai kadai, sannan kuma shine wanda yake ganin ka lokacin da kake cikin jama'a. Shine ma'ana allazi yaraka hina taqum, lokacin da kake miƙewa kai ɗaya, wa taqallubaka fis sajidin, kuma yake ganin ka lokacin da kake jujjuyawa cikin jama'a masu sujada. Innahu huwas samiul alim, lalle shi Allah shine mai ji Wanda yake jin wato magana ko da cikin zuciya mutum yayi, al'alim kuma shine masani wanda yake sane da bayin shi. Na'am.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin? Allah ta'ala ya ce shin in ba ku labari akan wanda shaydanu suke sabka akan shi? Tanazzalu ala kulli affakin athim, suna sabka akan dukkanin mai yawan kiran ƙarya mai aikata zunubi. Yulquna sam'a, suna jefar da maganar da suka sauraro, wa aktharuhum kadhibun, kuma mahi yawan su makaryata ne. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, kuma mawaka hallakakku ne suke biyar su. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin baka gani ba lalle su a cikin kowane kwari suna dimuwa ne? Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma lalle su suna faɗin abin da ba su aikatawa. Illa alladhina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka nagari, wa zakarullaha kathira, kuma suka ambaci Allah ambato mai yawa, wa intasaru min ba'di ma zulimu, kuma suka taimaki addini bayan an zalunce su. Wa sayalamu alladhina zalamu, kuma da sannu waɗanda suka yi zalunci za su san ayyan munqalabin yanqalibun, a wace makoma ce za su koma. Allah ta'ala ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin in ba ku labari akan wanda shaidanu suke sabka akan shi? Domin kafirai sun ce shaidanu ne suke sabka suna wato yi wa manzon sallam imla'in wannan alqur'ani. Sai Allah ya ce to faɗa musu wanda shaidanu ke sabka akan shi. Tanazzalu ala kulli affakin athim, shaidanu suna sauka ne akan dukkanin mai kiran ƙarya. Affak shine wanda yake yawan ƙirƙirar ƙarya, athim kuma yake yawan aikata sabon Allah zunubi. Ma'ana wanda ya siffatu da wannan sifai to shine wanda shaidanu suke sauka akan shi. Da kaga mutum yana da alaka da shaidanu to ka tabbatar da wannan shirgegen makaryaci ne, sannan kuma zunubin shi ya kai zunubi. Babu wani ilimi ko wata malimta wadda za ta saka dora hulɗa da shaidanu. Shi yasa ko mutum rikiya yake yi, abin ya birkice ya koma yana tura aljannu su yi mai dibo ko su kallo mai wani abu ko su mai tsaro ko su je su mai aiki, to shi kenan ya fara sakin hanya kenan. Saura kaɗan ya yi da zama boka. Don haka babu a musulunci babu damar mutum ya ɗora hulɗa da shaidanu ko kuma ya ce a wai shi mai rikiya ne, don haka yana tura shaidanu su mai aiki ko su je wani wuri su dubo mai wani abu ko kuma su mashi tsaron gida ko kuma su kula mai da waye. A'a, shaidanu asali ba su hulɗa da kai sai ka zama ɗan iska. Amma in dai kana nan mutumin kirki to ba su hulɗa da kai. Sai lokacin da ka saba ma Allah kan raba kaya da Allah, to lokacin sai ka ga shaidanu suna ma hidima bakin gwargwado. Gwalgwadon sabon Allah ka gwalgwadon yadda shaidani yake sadaukar da kanshi wajen yi ma hidima. Kisa kake ganin bokan da yafi kowa iya aiki to shine yafi kowa batawa da Allah. In ga boka ya fi kowa iya aiki kuma bokancin shi yana ci sosai, ko taba shi kai da wuya ka kwana lahiya, ko dai ka yi ciwon kai ko ka yi rashin lahiya ko ta matsala, to wallahi da gaske ne wannan bokan gaske ne, ana ya cika arni. Domin dama hidimar shedanu ita tana da alaka da sabon da kake, za su sa ma shar'i rejejeniya, in kana tsarewa to za su ma hidima fiye da kowa. Kuma da gaske ne wato shedanu suna tasiri akan wanda ya saba wa waliyinsu, domin su shedanu waliyai ne na dukkanin wani mutumin banza, to suna nan tare da shi. In kai yarda ka taba shi za su iya zuwa su sa maka wani ciwo ko su mace ka ko su sama wani, wato ga dai nuna maka cewa ka taɓo hushin waɗanda ba a taɓawa. Don haka Allah ta'ala ya ce shaidanu suna sauka ne akan kullu affakin afim, Dukkanin mai kiran ƙarya mai zunubi, yulquna sam'a, suna jeho musu maganar da suka sauraro daga sama, wa aktharuhum kadhibun, amma mahi yawan su masu ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata cewa idan boka ya faɗi magana yayi gaskiya, to daga cikin kalmomi ne na gaskiya wanda shaidanu suke satawa sai su warto sai su jeho a kunnan boka. To shi kuma boka sai ya haɗa wannan ƙarya da ƙarya 100, ana wannan gaskiyar guda da yayi to zai haɗa ta da ƙarya 100. Shi yasa in mutum jahili ne wai sai ɗora ganin dan mi za a cewa ba a zuwa wajen boka, kuma alhali yana aiki kuma aikin yayi. Yau ai in yana aiki aikin yayi, lokacin nan da yake karɓa sunan boka, lokacin nan ne yake haramun aje wajen shi. An yana aiki ba yake nan dan ciwa-ciwa ne kawai, ba da aljannu yake hulɗa ba, kawai wato ɗan dubara ne da wayo da iya neman kuɗi. Amma lokacin da zai yi aiki kuma aikin ya tabbata, to lokacin nan ne ma yake haramun ka je wajen shi, domin ya tabbata cewa yana da alaka, yana da hulɗa da shaidanu. Lokacin da zaka zo wajen boka, akwai wanda shi abin da ke ba mamaki, wai in ya zo wajen boka sai ya bashi labarin wasu abubuwa na sirrin shi, ko ya ɗora faɗa mai wasu abubuwa kuma ya ji haka nan ne, har ma ya gaya mai wani abu wanda wataƙila a gidan shi ne shi bai ma san da shi ba. To wannan ne zai sa ya ba da kai. Yo ai in yana haka nan ne yake boka. Sai dai in ka zo zai iya faɗa maka ya baka labarin abubuwan da baka sani ba, ko ya ce yanzu ba da gida kake ba, ba wake ba ne ka ci, ya baka. Ai lokacin yake boka, ma'ana kenan yana da'awar ya san gaibi, ya san abubuwa, lokacin yake karɓa sunan boka. Don haka bokanci ba cewa aka ba in an yi shi ba yayi, a cewa aka yin shi haramun ne, batawa da Allah ne, kwashe kaya ne daga fadar Allah. Duk wanda yi bokanci ko ya hulɗa da boka, to wannan kamar yayi ne yaƙi da Allah. Don haka asiri ko sihiri ba cewa aka yi ba baya ci, a cewa aka yi kafirci ne shi yana ci, amma kafirci ne. A kai shiddabaru ko kai kulle-kulle ka ƙi buguwa ko ana yi mana, yana yi. Alkur'ani ya tabbatar da tasirin sihiri, ana yi wa mutum sihiri ya yi tasiri a kan shi, amma yin shi kafirci ne. Musulmin kirki ba zai yi ba. Duk musulmin da yake da niyyar kwashewa lahiya da Allah, to duk yanda lamari ya juya mai a duniya shi ba zai tsahi ba. A bige ka kaƙi buguwa, a halbe ka kaƙi halbuwa, a yanke ka kaƙi yankuwa, wannan dukkanin shi tasiri ne na sihiri, yana ci. To amma da kaya ka ƙi buguwa, to alama sai ka kowa buguwa ne a lahira. Don haka ya ce yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun, wato suna jeho abin da suka sauraro na zance, kuma mahi yawan su masu ƙarya ne. Kaga yawancin shaidanu maƙaryata ne. Shi yasa idan mutum jahili ne irin masu sa kansu da kiyan nan, sai kaga ya zo ya ta hada rikici tsakanin mutane. Eh kawai zai zo ya tara fami yana maguda da kiya, kawai sai shaidani ya ce eh kanan mamatta ne ya turo ni, sai ka yana la ilaha illallah. To kun dai shi sun ji mi, haka ya nuna kai jahilin ruqiya ne. Inda ba jahili ba ne ba baka gazganta shaidani bayan Allah ya ce mahi yawancin su ƙarya suke, yawancin su masu ƙarya ne. Amma da yake jahili ne sai ya gazganta. Eh wani ma yana rikiya wai bibiya yake, wai shaidani yake tambayar labarai, duk abin da ya gaya mai kuma kamar wahayi ya gazganta shi. To ka je ka buɗe shago mal, ka daina wannan ruqiyya. Don haka a nan aya ta tabbatar da cewa shaidanu makaryata ne, ba a gazganta zancensu. Don haka duk yanda za su yi su haɗa rikici ko su haɗa faɗa ko su haɗa matsala, wannan aikin su ne dama. Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Sai Allah ta'ala ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Wato kaga can an maida martani akan boka da boka da bokanci ko? Kenan yanzu wanda zai ce wa manzo Allah sallallahu boka ne, to ga waɗanda suke da harkar bokanci Allah ya bayyana su, shaidanu ne wato suke mu'amala da su. To sai kuma wanda suke cewa waƙa ce, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun bal qalu adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Sai Allah ta'ala ce wa shu'ara, su kuma mawaka, yattabi'uhumul ghawun, halakaku ne suke biye su. To kaji dan haka kenan tunda halakaku ne suke biyan mawaka, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya aiko shi ya sabkar mai wannan wahayin ana karantawa, To ina waɗanda suke ce mashi shi kuma mawaƙi ne? Kenan wannan martani ne babba akan kafiran da suka ce wa manzon Allah sun sallan mawaƙi, kamar yadda Allah ya maida masa martani a cikin suratu Yasin ya ce wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, mu ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma waƙa bata dace da shi ba, ta dace da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga in waƙa bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta kaga za ta dace da mabiyan shi. To yanzu mabiyan shi hada gangunma, kaga mutum ya ɗauko babban ganga ya shigo masallaci, sai kai mamaki wai yaban annabi ne zai cikin masallaci da ganga mala. Don haka wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, duk da a iya bambance wato ash-shi'r, wasu na fassara shi a Hausa cewa waƙe ake nihi ba waƙa ba. Suna cewa waƙa ita ce al-ghina, shi kuma ash-shi'r shine waƙe. Sai suna cewa akwai bambanci tsakanin waƙa da waƙe. To kaga nan wurin ko da waƙe ake zance, to shi waƙen ne na ake magana ba waccan ba ta al-ghina. Wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, halakaku su ne suke biye su. Wani sarki ya taba gayyato mawaka, suka zo suka yi waƙa. Dama baya an kare yana keɓance su a wani wuri na musamman gidan shi, sai ya ba su sakamako, ya bi su layi layi, kowa ya ba shi kyaututtuka. Suka yi waƙa suka gama, aka zo kowa ya zo sai ya gabatar da kanshi, ya ce shi shine mawaƙi wane, mawaƙi wane, sai a ba shi sakamako sai ya koma. Sai da sarki duk ya sallame waɗannan mawaƙan gaba ɗaya, sai ya ga mutum guda shi kuma ya ƙuru-ƙuru da ta ƙabce-ƙabce. Shi to kai kuma fa mawaƙin ina ne kai? Sai ya ce ana min al-ghawi, ya ce ni ina cikin hallakaku. Sai sarki ya bushe da dariya da sauran mutane. Sai aka gane wai yana nihin shi mabiyin mawaƙa ne ko shi yana cikin kawai hallakaku, saboda shi ɗan biyan mawaƙa ne. Dalilin ya ba sarkin dariya, shi ma sai ya ba shi kyauta, ya ce zo hallakakke kai ma a baka, kai ma a baka kyauta. Allah ta'ala ya gai dalilin da yasa ya zargi mawaka, ya ce alam tara, shin baka gani ba ne, annahum fi kulli wadin yahimun, lalle su a cikin kowane kwari suna ta ɗimuwa ne. Zaka sun shiga nan, sun shiga nan, sai yabe wannan. Yanzu mawaki zai ɗaga ka sama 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 sama, sai ya ka kusa taɓo samaniya, ya yabe ka, ya taɗa ka, ya taɗa ka, abin da kai da kanka ka san billahi lazi ƙarya ce ya faɗi, kai ta jin daɗi kana farin ciki, sai ya kai ka sama. Kuma in ka ɓata mai rai yanzu zai zo ya sake wata, in ya cirgo ka ƙasa sai ka kai ƙasan ƙasa, duk wani kaskantacce sai ka fi shi kaskanci. To wannan dalilin ne yasa aka zargi waƙa. Domin ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Yahimun ma'ana kenan suna ɗimuwa irin ta wanda ya ɗumauce cikin sahara bai san inda yake sa kai ba ko. To haka mawaki yake, in ya ɗauko zance ko dai wato ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, ya yabi abin da bai cancanci yabo ba, ko kuma wanda ya cancanci yabo ya fallasa shi ya wulaƙanta shi. Mawaki in ya ga dama da waƙan shi sai ya ɗaukaka kaskantacce, da waƙan shi sai ya kaskantar da maɗaukaki wanda yake da ɗaukaka. In mawaƙi ya ga dama wanda ya fi kowa tsoro sai ya nuna shi ya fi kowa zama jarumi, ya ziga shi, ya ziga shi, ya ce mai tumbin giwa, tumbin kura, ya ce mai damusa, ya ce mai zaki, ya ziga shi. In mawaƙi ya ga dama wanda ya fi kowa ruwa sai mawaƙi ya zo ya waƙa ya be shi ya nuna ya fi kowa kyauta. Wanda kuma ya fi kowa kyauta mawaƙi ya ga dama sai ya nuna ya fi kowa ruwa. To wannan wato aikin da mawaƙa suke na wuce iyaka a cikin waƙe-waƙensu da kuma wato yabon wanda bai cancanci yabo ba, da zurfafawa da kuma zargin wanda bai cancanci zargi ba, malamai suka ce wannan shine sirrin da yasa Allah ta'ala ya zargi waƙa. To ita waƙa mai hukuncinta? A nan malamai suke cewa shi wannan waƙen a musulunci ba haramun ba ne, shi min babil kalam, yana cikin babi kawai na magana. Hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun, kyaukyawan shi mai kyau ne, mummunan shi mummuna ne. Don haka kawar magana ce waƙa, kawar magana ce. In kai magana ka faɗi magana mummuna, magana ka tana da muni. In kai magana ka faɗi kyaukyawar magana, magana ka tana da kyawu. Ita ma waƙa haka take. In mawaƙi ya yi waƙa Ya rera waƙa, ya faɗi kalmomi masu kyau da ma'anoni masu kyau, to wannan waƙa tashi ma mai kyau ce. In mawaƙi ya yi waƙa ya faɗi kalmomi mara kyau a cikin waƙan shi, to wannan waƙa tashi ta zama mummuna, ita ma ta zama mara kyau. Sai sa wasu malamai suka ambata cewa lokacin da aka saukar da wannan ayoyin, wato Hassan ibn Thabit radiyallahu an da Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu an da wasu daga cikin mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, lalle Allah yana sane da cewa mu mawaƙa ne, kuma ya saukar da wagga aya, kenan abin ya shahe mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ban da ku, ba da ku ake ba. Ya ce ku karanta ayan mana, illal ladzina amanu, da Allah ya zargi mawaƙan sai ya ce sai dai waɗanda suka yi imani, ya ce antum, ku ne, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, ya ce antum, ku ne, wa zakarullaha kafira, kuma suka ambaci Allah ambato mai yawa. Manzo Allah sallallahu ya ce ma su Abdullahi ibn Rawaha da ku ake nan wurin, kenan an nuna ba da su ake ba a wajen zargin nan da aka yi mawaka ko. Sannan kuma wato dalili na biyu da yasa aka zargi mawaka, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma lalle su suna faɗin abin da ba su aikatawa. Mawaki cikin waƙa sai ya ce zai yi kyauta kuma ya ƙi. Mawaki cikin waƙa in waƙa ya yi daɗi sai ya faɗi abin da bai yi ba ya ce ya yi. Shi yasa ma malamai suke da mas'alolin da suke tattauna na fiqh cewa wai shin mawaki idan ya tabbatar wa kanshi da laihi cikin waƙa a iya yanke mai hukunci da laihi? Waƙa ce ya zo ya ce ai shi ya kasa wani cikin waƙa misali, a iya ya dartar mai da hukuncin ko ba da ko kuma ya waƙa ya ce shi ya yi zina da wanci. Dan mawaka da suna yin wannan, bai yi abu bai zo ya waƙa ya ce ya yi. To lokacin Umar bin Al-Khattab, yarda Allah tabbata gare shi, Umar a cikin gwamnonin shi an samu wani wanda yake iya wato yake kyarkyarar waƙa. Ya tura shi kawai sai ya dora kyarkyarar waƙa irin ta ghazal, wato waƙa wanda yake wato ambaton 'yan mata da kaza kaza ciki. Sai ya rere wannan waƙa kuma sai ta shahara. A cikin waƙa ma shi gwamnan nashi haccewa yake yi, ya ke wance inda kin gane ni gani nan na zo gari kaza, da kin zo kin same ni, mi zaman mu mi tashan giya, ki dora cika mana kofi kina bani, muna kaza muna kaza. Haka ya tsara waƙar shi yana faɗi. Ya ce kuma na san da cewa wannan abin da za mu a cikin waƙa duka ya faɗi, ya ce na san da in amirul mu'mini ne ya gani ran shi zai ɓaci. Kawai sai kan mutane suka ɗauko waƙan nan suka kawo ma Umar aka rairaya mashi ita. Umar sai ya rubuta mai wasiƙa ya ba da a kai mashi, ya ce lalle kan na ga abin da ka faɗi kuma raina ya ɓaci, kuma daga yau na sauke ka daga wannan matsayin, kuma ka zo ina neman ka. Umar ya tura ya mashi ya zo. Wanda ya zo Umar ya ce to kenan tun da dai kai da bakinka kake faɗin ka sha giya, yanzu za mu maka hukuncin shan giya. Sai ya ce a Umar bin Al-Khattab ya ce ya rantsa da Allah bai sha ba, kawai dai waƙa ce ta zo mashi kuma ya shirya ta rairaya. Umar bin Al-Khattab ya ce na sani baka sha ba, amma dai wannan matsayin naka ba za ka koma akan shi ba. To shi yasa nan malamai suka ce ko da dai mawaki ya faɗo ta mummunan magana akan shi ba a mai hukunci, domin Umar bai ma wannan hukunci ba, amma sai dai idan mai daraja ne to wannan magana tana rage mai daraja da ya faɗi ta waƙa. Shi yasa lokacin wato wani shugaba shi ma da ake ce mashi Sulaiman ibn Abdul Malik, a lokacin shi shi ma Farazdak ya zo wajen shi ya reraya wasu waƙoƙi waɗanda cikinsu akwai wato ambaton mata da makamantansu irin waƙoƙin da suka saba yi. To ciki sai yake cewa a cikin wani baiti da ya karanta sai ya ce wato sai 'yan matan nan suka yi kwana yadda ka san dai an kakkada su, ya ce ko da suka yi kwana ni kuma sai na zo na ta buɗe marhi. Ko da ya rairaya wannan baitin sai Amirul Mu'minin wanda ake ce Sulaiman ibn Abdul Malik sai ce mashi to dakata, yanzu za mu je mu yi maka bulalar zina, tun da kai da bakinka ka faɗi ka ce ka yi zina a cikin waƙan nan taka. Sai ce ina ai ban buguwa Amirul Mu'minin.
Ya ce me yasa baka buguwa? Ce domin Allah ba ni kariya. Ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. Ya ce ka ji da Allah ya zargi mawaka ba, ya ce suna faɗa abin da ba su aikata ba. Ya ce to ni ma ban aikata ba. Ya ce da haka Allah ya mamu shaida da cewa mu abin da ba mu aikata ba muke faɗi. Shi kenan shi ma sai ya ƙyale shi, ya ce lalle ba ka buguwa, shi kenan ka kawo hujja. To kaga wannan ayat ta zargi mawaka da cewa suna faɗin abin da ba su aikatawa. To shi kuma wannan halin mummuna ne, domin a cikin suratul Saff Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Zunubi ne mai girma mai taɓo fushin Allah ku ɗora faɗin abin da ba ku aikatawa. Illal ladina amanu wa amilus salihat, Allah ta'ala ya ce sai dai waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyuka na gari, wa zakarullaha kathira, kuma suka ambaci Allah ambato mai yawa, wa intasaru min ba'di ma zulimu, kuma suka taimaki addini bayan an zalunce su. Kenan kamar irin abin da su Hassan ibn Sabit suka dore yi, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, kuma da sannu azzalimai za su san wace makoma ce za su koma. Ma'ana ayan nan tana faɗin da sannu azzalimai za su san menene ƙarshen su, kenan za su gano ƙarshen su cikin ina ne zai kasancewa. Allah ta'ala ya karɓa mana abin da muka karanta na daidai, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, ya nuna mun mu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجا ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.